Sakin Wawa, babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Duk da azabtar da ita da yake yi, ga yunwa da yake barinta da ita, sai ya so yake mata cefane, ga duka, amma cike take da ni'ima, shi yasa baya gajiya da kusantarta, duk da ƙanƙantarta. Son ganinta yake ido rufe, sanin tana son sa shi ya barta. Yana ganin yanzu idan ta zo za ta yarda su koma aurensu. Sai kuma ya tuna an aura mata kaɗo, ƙila ma ya siyar da ita, sai jikinsa ya yi sanyi. Ƙadarorinsa yanzu yake ta siyarwa. Ya shiga kasuwa, duk wacce ta yi masa ya nuna mata kuɗi ta bi shi ya lalata ta. Har yaran maƙotan gari sun san Ilu, don duk wacce take shiga cin kasuwa ɗaiɗai ne bai lalata ba. A yanzu haka yara uku ya yi wa ciki. A gari 'yar gidan Malam Lawan, sai 'yan talla guda biyu, da duka yaran suka faɗi wanda ya yi musu. Ilu na zaune yana siyar da dabinansa, 'yan doka suka zo suka kama shi, don garin Rema ba kamar Bellal ba, su akwai ilimi daidai misali. Nan da nan gari ya ɗauka an kama Ilu, ya yi wa yara biyu ciki. Nafi 'yar gidan Malam Lawan, da ta ƙi faɗan gaskiya duk da an yi an yi ta faɗa, har barazana aka yi mata da wuƙa, amma ta kafe ba ta sani ba. Jin an kama Ilu ya sa ta faɗa wa iyayenta shi ne ya yi mata. Rakiya kamar ta yi hauka, kuka kawai take, ana ta faman rarrashinta, ana faɗin, abin da ciwo, a kama mijinka ya lalata yara har uku. Wasu suna faɗin ai ba su kenan ba. Waɗannan dai su ne ciki ya bayyana, ba a san saura ba. Iyayen Rakiya suka zo suka tafi da 'yarsu gida. Zaune suke a falo, Alhaji Kabir na sa hannu a kan wasu files, don kwangilar yayansa Alhaji Abba tana tafiya. Abba sai murna yake ganin bai ji kunya ba. Da sallama Kamila ta shigo, ɗauke da babban tire wanda aka ɗora fruit da drinks a kai, ta ajiye gaban su Abba. Tana durƙusawa ta ce, "Ina wuni?" Gaban Alhaji Kabir ne ya faɗi, ganin yadda yarinyar take tsananin kama da Nihal 'yarsa. Muryarsa na rawa ya amsa yana kallonta. Cikin tsananin mamaki, yana yabo ga Allah mahalicci. Abba ya ce, "Sannu daughter na, Allah ya yi albarka." Kamila ta yi murmushi tana faɗin, "A huta lafiya." Ta tashi ta fita. Yanda dimples ɗinta yake irin na Fatima matarsa sak, shi ne abin da ya ƙara sa Alhaji Kabir mamaki. Abba ya ce, "Bismillah, Alhaji Kabir." Alhaji Kabir ya ce, "Alhamdulillah, wannan ma 'yarka ce, Alhaji Muhammad?" Abba ya yi murmushi yana faɗin, "Eh, Alhaji Kabir, 'yata ce." Alhaji Kabir ya ce, "Ikon Allah, ban taɓa ganin kama kamar yadda 'yarka da 'yata Nihal suke ba. Insha Allahu zan kawo ta ka gani." Abba ya yi dariya ya ce, "Ikon Allah kenan, dama haka abin yake, sai ka ga mutum yana kama da wani, alhalin babu wata dangantaka ta jini." Alhaji Kabir ya ce, "Allah kenan, mai halitta yanda ya so." Har Alhaji Kabir ya tafi yana cike da mamakin kamar da ya gani Kamila na yi da 'yarsa da kuma matarsa Fatima. Samari sai ɓullowa suke a kan Kamila, ciki har da abokan Kamal wanda suke aiki tare. Abin ya damu Kamal, ya dinga kushe ta yana faɗin, ba aure za a yi mata ba, ba 'yar gidansu ba ce ba, ai mayya ce ma. Anas ne ya nace shi ko mecece yana so. Abin ya kai su ga faɗa tsakanin Kamal da Anas. Zagewa Anas ya yi ya tura mahaifinsa wajen Abba. Abba da bai san zancen ba ya ce zai tambayi Kamila, don shi ma ya gaji da sallamar da ake masa a kanta. Don har abokinsa Alhaji Nura sai da ya nuna yana son zai ƙara da ita a ta huɗu. Tsoho ne sai kuɗi. Abba ya faɗa wa Umma, ta yi ta faɗa tana faɗin, ba aure za ta yi wa 'yarta ba sai ta gama makaranta. Kamal ya rasa abin da ke masa daɗi. Ba ya son ya ji an ambaci so ga Kamila. Ga shi yanzu an yi musu tsakani, ganin yadda yake cin ubanta, ba dama su haɗu, sai ya ɗauke ta da mari ko zagi.
Haka kawai zuciyarsa take ɗaukan zafi a kanta. Rasa hanyar da zai yi ya raba ta da maza ya yi. Wata dabara ce ta faɗo masa. Da sauri ya fita zuwa chemist. Maganin bacci ya siyo ya dawo. Zaune ya gansu a falo, Kausar na shan ice cream. Umma ta ce, "Kamila, haɗo mana tea mu sha kafin mu kwanta. Ji nake kamar ban ci komai ba." Da dariya Kamila ta tashi tana faɗin, "Ko dai ulcer ce ta kama ki?" Umma ta ce, "A'a, ke dai kawai haɗo mu ɗumama hanjinmu." Cup biyu Kamila ta haɗo. Tana fitowa ta ga ba Umma ba Kausar, sai Kamal ya yi wani zama a kan kujera yana danna waya. Abba ya kira, Umma ta je. Kausar kuwa fitsari ne ya sa ta tashi. Kamila ta ajiye tea ɗin tana niyyar barin wajen. Cikin isa da izza Kamal ya ce, "Ke, ɗauko min ruwa." Ta nufi firij ɗin falo ta kawo. Kallon banza ya yi mata yana faɗin, "Haka zan sha ba cup? Duk inda ɗan ƙauye yake sai ya yi gidadanci." Kicin ta shiga tana share ƙwalla. Yanzu ta san kanta, ba ta iya ɗaukan zagi ko cin mutunci. Tana shiga ya ɗauko ƙwaya ya jefa a tea ɗaya. Ya juya ya ɗauki ɗayan ya fara sha. Cike da mamaki ta kalle shi, sanin baya cin abin hannunta har yanzu. Ta ajiye cup ɗin za ta tafi. Ya ce, "Wa za ki yi wa asarar tea? Ko don baki san zafin nema ba?" Dawowa ta yi ta ɗauka ta wuce ɗakinta da shi. Tana faɗin, "Haka za ka ƙare da baƙin hali. Bai iya komai ba sai dizga ɗan adam." Ta fara shan tea ɗin tana chatting da ƙawayenta, don ba ta kula kowanne saurayi, sanin tana da ɓoyayyen aure. Tun kafin ta gama ta ji wani irin bacci. Ajiye tea ɗin ta yi, ta nufi gadonta ta faɗa rubda ciki. Kanta ya yi nauyi sosai, bacci mai nauyi ne ya ɗauke ta. Misalin 12 na dare, gidan ya yi shiru, kowa ya yi bacci. Kamal ya fito tamkar ɓarawo. A hankali ya tura ƙofar ɗakin Kamila. Kallon tea ɗin ya yi, ta sha fin rabi. Tsugunnawa ya yi a gabanta yana kallonta. Bai taɓa kula da irin baiwar da Allah ya yi mata ba sai yau. Tamkar irin Larabawan nan, haka take. Bai san lokacin da ya kai hannunsa yana tattara gashin da ya rufe mata fuska ba. Ƙamshin turarenta na ƙara jan shi zuwa gare ta. Tamkar maji tsananin sha'awanta. Sanin matarsa ce ya sa har rawa yake yi. Ya je ya kashe fitilar da ke kunne. Ɗakin ya gauraye da duhu dindim. Kayansa ya cire, ya nufi Kamila gadan-gadan, tamkar ana kaɗa masa ganga. Cikin salon yaudara ya raba ta da kayan jikinta. Taushin fatarta na ƙara fusgar hankalinsa. Sannu a hankali ya haɗa bakinsa da na 'yar fillo. Taushi ya ji wanda bai taɓa jin irinsa ba. Ya shiga bata deep kiss, hankalinsa na neman barin jikinsa. Hannunsa na shafa duk inda ya so a cikin jikinta. Kamila a tunaninta mafarki take yi da Ilo. A lokacin bata san halin da take ciki ba. Kamal sai bayan ya samu gamsuwa da ita, sannan ya lallaɓa ya maida mata kayanta. Gadon duk ya ɓaci. Da sauri ya maida kayansa, ya lallaɓa ya fice ya koma nasa ɗakin. Tsintar kansa ya yi cikin nishaɗi da farin ciki. Wanka ya yi tare da alwala, ya fito ya fara nafilfili. Sai lokacin ya roƙi Allah ya kawo musu mafita a wannan juyayyen auren. Sai ga Kamal na yi wa Baffa addu'ar gamawa lafiya. Sai kuma ya fara sambatun. Ba wai na yi da niyya ba ne, na yi ne don na tuna mata ita ɗin matata ce. Sai 4 bacci ya ɗauke shi, cike da mafarkai. Kiran sallar farko ya tashi Kamila daga nannauyan baccin da take. Kanta ne ya sara, ta dafe shi tana matsawa baya, ta jingina. Jin jikinta ta yi wani iri ya yi mata nauyi. Sai da ta yi ɗan mintuna sannan ta tashi don shiga toilet. Ji ta yi wani abu na biyo cinyoyinta. Da sauri ta kunna fitila tana dubawa. Dafa kanta ta yi, tuno mafarkin tsohon mijinta da ta yi, wai yana kusantar ta. Istighfari ta yi tana nufar toilet. Sai da ta gasa jikinta don ji take tamkar a zahiri abu ya faru da ita. Sannan ta yi wanka ta yi alwala. Bayan ta idar da sallah, ta canza bedsheet ɗin.
Don ƙyamarsa ma take ji. Ta sa wani bacci na fusgarta, ko azkar bata yi ba ta koma ta kwanta, sai baccin gajiya. Ba zan yarda da wannan abin ba. Wallahi Laminu sai ka nemo min 'yata ko kotu ta raba ni da kai. Kuka Fatima take a tsakar gidan cikin duhun dare, ga ruwa na dukanta. Baffa da yake ta bata haƙuri yana faɗin, "Na tura ta birni, 'yarki tana birni, ban san inda take ba, ki neme ta a can. Ki fitar da ni daga cikin wannan bala'in da nake ciki Fatima. Ba zan yarda ba, ko ka nemo min Kamila nan da awa 24, ko kotu ta raba mu da kai." Kuka Fatima take a tsakar gidan cikin duhun dare, ga ruwa na dukanta. Baffa da yake ta bata haƙuri yana faɗin, "Na tura ta birni, 'yarki tana birni, ki neme ta a can, ban san inda take ba. Ki fitar da ni daga cikin wannan bala'in da nake ciki Fatima. Ba zan yarda ba, ko ka nemo min Kamila nan da awa 24, ko kotu ta raba mu da kai." Alhaji Kabir da ke tsaye yana kallon yadda Fatima take famar surutu tana bacci. Cikin tausayawa ya fara bubbuga filon da take kai. "Maman Nihila, Maman Nihila." Da sauri ta farka tana salati. Duk da sanyin esin da ya ratsa ɗakin, amma ta jiƙe da gumi. "Wani irin mafarki haka kike? Kin yi addu'a da zaki kwanta kuwa?" Hawaye ne ya zubo mata tana faɗin, "Abban Nihila, ‘yata Baffa ya salwantar min da ita." Zama Alhaji Kabir yayi yana dafa kafaɗarta ya ce, "Relax Fatima, babu abin da ya same ta insha Allah. Kin sa abin ne a ranki, mafarki ba gaskiya ba ne. Ki tashi ki yi alwala, asuba ta yi." Kai kawai ta ɗaga, tana jin wannan mafarkin ishara ce aka yi mata akan ‘yarta. Sai da ta jima tana tunanin sannan ta miƙe, sai da ta watsa ruwa ta yi alwala. Bayan ta idar da sallah, ta ɗauki Alƙur'ani ta fara karantawa. Sai da gari ya yi haske sannan ta tashi don duba ya gidan ya kwana. Alhaji Kabir abin nan ya dame shi. Mutum ne mai son ganin duk wanda yake tare da shi cikin natsuwa. Baya son damuwar nan ta matarsa. Ga Baba ya kafe akan babu wanda zai je Bellel don ganin 'yar da Fatima ta bari. Har 8 yana cikin sitting room ɗin gidansa yana neman mafita. Nihila da Maryama suna kicin a tare, inda Maryama take wanke-wanke, Nihila na taya ta. Ganin Momi ta shigo, ya sa duk suka hau gaishe ta. Ta amsa tana sakin fuska. Breakfast ta fara haɗa musu. Alhaji Kabir ya shigo falon. To masu sauraro.